Masu kallo da sauraron mu a wannan shafi namu na Premier Radio mita 200.7, a yau da muna garin Mai Tsidau kenan a ƙaramar hukumar Makoda da ke nan jihar Kano. Kuma kamar yadda kuke kallo, muna filin wasan ƙwallo kenan na FC Manya United da ke nan ƙaramar hukumar Makoda, garin Mai Tsidau. Wannan ƙungiya ƙungiya ce ta ƙwallon ƙafa ta samari a wannan gari. Kuma wani abin sha'awa shine yadda ƙungiyar take da mai horarwa mace ta farko, za mu iya cewa a faɗin jihar Kano, wadda take horar da wannan ƙungiya. Wannan ne yasa muka tattaki muka kawo ziyara ƙafa da ƙafa domin mu gane wa idonmu yadda suke gabatar da atisaye a wannan fili nasu. Kuma a halin yanzu kai tsaye muna tare da ita mai horar da ƙungiyar, wadda za ku ji bayani daga bakinta. To, ke ce mai horarwa a wannan ƙungiya da suke atisaye a halin yanzu. Ya aka yi kika tsinci kanki a harkar koyarwa?
Ga dai yanayin nan da nuna ma cewar tun muna yin etile har muka zo matakin babban fili. Ga kuma ina burin Allah da in ci gaba bayan nan.
To, kamar shekara ki nawa kina harkar horarwa?
Zan iya yin shekara 5 haka.
Tare da wannan ƙungiya?
Insha Allah.
To, kamar harkar horarwa ta ƙwallon ƙafa za a iya cewa abu ne na maza. Ba a saba ganin mata ba suna yi, kusan za a iya cewa ke ce mace ta farko da ta shiga irin wannan abu. Ba wata tsangwama ko wani ƙalubale da ke fuskanta daga 'yan uwanki mata ko ma daga mazan abokan harkarki?
A na fuskanta mana, na ƙawayena da maza haka 'yan uwana wanda sun takura min sosai in ajiye, na nuna cewa kowa ya ra'ayinsa. In nuna musu na daina zuwa, sai dai su zo su zago su ganni a gurin. Yauwa.
To, kamar kina samun wani tallafi ne daga hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta jihar Kano ko kuma ta ƙaramar hukuma ta Makoda?
Gaskiya ba na samu.
A nan fili kamar da me da me kuke buƙata? Kuna buƙatar wani ku riƙa buga wani mataki kamar mataki na farko a jihar Kano ko irin su Tofa, ga matakai nan da ake bugawa da yawa misali na wanda ƙananan hukumomi suke bugawa.
Eh, ito ina so in kai matakin sosai, in kai matakin siyan, a siya mun riga, a siya mun bal, sannan kuma a rinƙa nuna yarana, gwamnati ta kawo mana ɗauki, ta san abubuwan nan dama dai eh ga mu a cikin lungu na harkar ƙwallon ƙafa, kuma gogewa da iyawa ba za a kai mu ba. Local government ɗin Makoda, amma me a lungu muke kuma a ɓoye muke. Amma ya kamata gwamnati ta fito da mu sarari.
Kamar an ce kin sha buga wasa da maza kuma ki ba su kunya. Wane irin salo kuke bugawa in kuna buga wasa? Kin san wasu masu horarwa za su iya cewa 4-4-2, wasu su ce 5-3-2, wato biyar a baya, uku a tsakiya, biyu a gaba. Kamar kowane irin salo kuke buga?
Eh to, nakan buga huɗu, nakan buga biyu.
4-4-2.
Eh, babban buri na dai gwamnati ta taimake ni da kuma kayan ɗauki.
To masu sauraro, kun ji yadda ta kasance tsakaninmu da coach, zan ce ko kociya kenan a ta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Manya United a nan garin Mai Tsidau a ƙaramar hukumar Makoda. Kuma muna nan yau a gabanmu za a yi wannan atisaye da ita mai horarwa ta jagoranta.